أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, kamar da kuka ga unwanin zamana a yau shine za mu yi karatu akan abin da ya shafi cewa annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato dukkan rabe-raben waɗannan wato ainihin al'umma da suke intisabi da musulunci za su rabu ne har kaso 73, dukkaninsu suna wuta sai guda ɗaya su ne ba sa wuta. To don haka wannan guda ɗayan su ne wato firka alfirqatun najiya. Alfirqatun najiya za mu yi bayani ku ji, ba lalle waɗansu mutane ba ne haɗaɗɗu na ƙungiya ba daban, a'a, mutum ɗaya ma zai iya zama firka najiya. Da haka ‘yan uwa musulmi, babu wata shiriya da ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa sataftariqu ummati ala 73 firqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan al'ummatawa za ta rabu ne kaso 73. Yace kulluha fin nari illa wahida. Yace dukkaninsu suna cikin wuta. Ku ji, wuta ma'ana jahannama kenan, sai dai guda ɗaya. Kun ga adatul istisna'i ya kawo, shine illa wahida, sai guda ɗaya. Wahiyal jama'a, wahiyal jama'a. Kalmar jama'a wato mutum ɗaya ma na zama jama'a, kamar yadda al'umma Annabi Ibrahim kana ummatan wahida, ya zamto al'umma guda ɗaya. Da haka ita wato yaren Larabci yare ce wacce take da fasaha da kuma wata ko ainihin ƙwarewa wajen ba da ma'anarta, da dole ba iya kawai fassarar Larabci da ka iya ba, sai ka zauna gaban malamai sun koya ma karatu. Da haka shi sa yake cewa wato ita wannan hadisi zaka ji yadda malamai suka yi bayani a kanta, zaka ji yadda wato masu tsoron Allah suke nuna ma illar bid'a da yin ƙungiyanci da kuma kwaɗayi akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahu jalla wa'ala amarna bijtima'i 'ala al-haq. Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu, ya wato hore mu akan ijtima' 'ala al-haq, shine wato haɗuwa ko tattaruwa akan gaskiya. Wato tattaruwan da ake nufi akan gaskiya shine wato ko ainihin Alƙur'ani da hadisi bisa kan fahimtar sahabban farko. Shi sa ma Allah maɗaukakin sarki a cikin Ali Imran aya na 103 yake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce wato ku yi riko da igiyar nan ta Allah wacce ba ta tsinkewa, kada ku rarraba. Kaga ashe wannan hadisin da Annabi ya ce sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fin nari illa wahida. To a ziyadan wani hadisin sahabbai suka tambaye sa wacce ce wacce ba ta cikin wuta, ya ce wanda suka kasance akan misalin abin da ni Annabi nake kai da sahabbaina. Kaga Annabi ashe ya gama bamun formula. Da haka wannan ayar ta 103 a cikin Ali Imran, Allah madaukakin sarki ce ku yi riko da igiyar Allah, wato ainihin alkitabu wa sunna. Duk wani ra'ayi na takalidanci da ake na mazahib ba su aka turo mana ba. Da haka ƴan uwa musulmi ku gane, lalle lalle sunna babu wani alkhairi face sunna. Kada wani ya ce ma ai akwai mutumin kirki ko mai addini ko wanda ya fahimci addini ko wanda zai shiga aljanna ko ba ahlus sunna ba ne. Domin mun kawo muku maganan Imam Al-Barbahari da yake cewa al-islamu huwa sunna wa sunnati hiya al-islam wa la yaqumu ahadukum ko fa la yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Ba yadda za a yi musulunci samu babu sunna. Yawwa, da haka kada wani ya dinga yaudara ko an ce sunna tunanin wata ƙungiya ce, mu ba 'yan ƙungiyar kowa ba ne. To za ku ji wannan jama'a ya ce wahiyar jama'a. To jama'an nan za ku ji wace ce, su waye jama'an, wata ƙungiya ce ake nufi ko wasu al'umma ne? An faɗi siffin sai ka ji kana ciki ko baka ciki. Don haka Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Ku ji Allah maɗaukakin sarki yake cewa wato waɗanda suke rarrabewa Wannan ya bi can ya ce shi ɗan ƙungiyar Izala ne, wancan ya bi can ya ce ɗan Tijjaniya ne, wancan ya bi can yana jingina kansa da waɗansu firak. To ya shiga faɗin wancan hadisin. Ga kuma anan Allah yana ta tsoratarwa, shi sa annabi da hadisi da aya ba sa cin karo, sai dai wanda yake kawai ya sami wahami ko kuma bai fahimci addini ba. Yace kar ku soma bin waɗannan ƙungiyoyin ku ce za ku bi su. To amma me ku sani cewa al'amarin ku fa yana wajen Allah. Da annabi ya ce to wuta za ku, kun ji, al'amarin ku yana wajen Allah, amma me annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta za ku je. Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, zai ba ku labarin girman kai da kuka da annabi ya ce muku ku zamto cikin jama'a wanda suke koyi da abin da annabi ni nake kai da sahabbaina. Kuka ce a'a, ku Tijjani za ku bi, kuka ce a'a, ku shugaban ƙungiya za ku bi. To da haka yanzu kun ga an wajen ga al'amarin sai ce Allah zai ba su labarin abin da suka aikata a me ranar alkiyama. Kun ga ai yanzu ga Allah riga ya gama fito mana da bayani. Idan kun ce ku sai kun yi ƙungiya, sai kun yi abin da ba sunna ba, to yanzu dai gashi ranar alkiyama za a ba ku labari. An'am aya na 109. A nan Allah ke cewa wala takunu kallazina tafarraqu واختلفوا min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Allah ya ce ku sani, wala la ce tanahiya, wala takunu, kai kasance kamar waɗanda suka kasance sun rarrabu, sun saba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ga gaskiya ta zo, sunna sunna sunna, sai ce a shi sai ya bi ƙungiya, sai ya ba zai zama ahli sunna ba sai ya saba ya bi ƙungiya. Sai Allah ya ce wa ulaika lahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Duk wanda ba kan sunna yake ba, wallahi yana da azaba da Allah ya masa tanadi ta musamman, domin ka zama kangarare mara jin maganar manzon Allah. Ali Imran 100 da wata ko ainihin 5. Sannan fanahana ani tafarruqi, an hane mu da sabawa ko kuma rarrabuwa, wa amarna bijtima'i wa li'tisami bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Abinda ake nufi anan shine fanahana ani tafarruqi, an hana mu rarrabuwa, wa amarna bittiba'i, an wato ainihin umarce mu da bin wali'tisami bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da riko da alqur'ani, mu bi alqur'ani da hadisi, kada mu dinga rawa ba bisa fassararka ba, duk iya larabcinka, duk ƙwarewarka, kuma kar ka saurara daga bakin malami mai son zuciya ko da yana intisabi da sunna. Da haka a nan wajejen gashi bayani ya fito wadih, kai riko da alqur'ani da hadisi. Shi sa ga wata aya Allah yake cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kun ga anan ma umarni ne, fattabi'uhu. Allah yake cewa wa anna hadha, kun ga wadih an nuna muku wa anna hadha menene? Alkitabu was sunna. Wannan shine hanya na addinin musulunci da Allah ya yarda da shi, bai yarda da wani addini ba, bai yarda da wasu wato ainihin tasammiyat, sunaye da ake kira ba a ce ni dan ƙungiya kaza ne ko dan kaza bane. A'a, da an ganka a ce musulmi, kamar yadda Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qabl. Tun since Allah ya kira mu da suna ne musulmi. Allah ya ce to wato ainihin ku bi wannan hanya ta musulunci kadai, wala tattabi'u subula, kada ku bi waɗansu hanyoyi. Subula a nan wajejen ai jam'i ne na sabil, wato kada ku bi hanyoyi. Yau ka ce kai ka bi nan ɗan ƙungiya kaza ne, ko ka bi nan kana ahalin sunna, saboda baya tare da kai, yana baya ƙungiyar ka ko yana sukan bid'o'inku da ababen sharrinku na ƙungiya, sai ka dinga kunno masa wuta, da kai za a haɗa kai ma ku iya maja da ɗan bid'a ku cutar da ahalin sunna. To don haka a nan wajejen bin wannan ƙungiyar shine yake kai ka zuwa ga wato barin ainihin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka a nan wajejen Allah abin da ya mana umarni shine kada mu bi wa'innan. Wala nahayi ne wannan, lamun nahiya ce, wala tattabi'u subula, kada ku bi waɗansu hanyoyi na banza, ka ku bi wannan hanyoyin na banza. Me zai faru? Fatafarraqa bikum an sabilihi, za su wato ainihin raba ku daga hanyar Allah. Yau za a gani mutum ya koma karɓar sakula, in an turo masa umarni ya faɗi kaza shi zai faɗa, in an hana shi ba zai yi ba.
Wallahi ahlus sunna, musamman matasa, mu sha madarar 'yanci. Ka zamto ahlus sunna mai intisabi da musulunci, ba da wata ƙungiya ba, ba ƙarƙashin kowa ba. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Ta haka yadda ka gani ni kaɗai haka nake da'awata, kuma ina da dalili, kuma yanzu zan karanto shi cewa ka zamto cikin wa'innan jama'ar da Annabi ya ce ba sa wuta. Ba jama'a ana nufin cewa dole sai taron jama'a ba, a'a, haɗuwa akan gaskiya in jama'an ne, ko kai kaɗai ma za ka iya zamtowa daga cikin jama'a. To a nan wajen kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da cewa wato bin ƙungiyoyin za su raba ku daga bin hanyar Allah, ba za ka sami ‘yanci ba. Shi ma zuwa cikin Suratul An'ami aya na 153. Daka fala yajuzu tafarruqu wa ikhtilafu tab'an lil hawa'i, wato baya halatta rarrabuwa a cikin addinin musulunci da sassaɓawa kawai don bin son zuciya. Wato mutum ya zamto da Allah masu kiran nan su bari, eh, masu kira su bari, kuma mutum ya san akwai hoto akan wannan ɗin shi difinsa, da Allah daina kira. In dai mutum akwai hoto na mutum akan difinsa, ko ya kira a banza ba zan ɗaga ba, ƙa'ida ta ce. Eh, amma da Allah a bari mu ƙarasa karatun sai a kira. Yawa, wannan shine. Da haka ƴan uwa musulmi, baya halatta mutum wato ainihin ya rarrabu, mu rarrabu mu musulmi kawai don bin son zuciya, ƙungiya kaza ana samun income, gwamna yana ba da kuɗi, ko kuma bari in saba da su ne. A'a, kawai ka zamto musulmi. Menene yake kawo rabuwa? Ƙirƙiro ƙungiyoyi da sauransu. Yau inda babu ƙungiya, ai da duka sunan mu musulmi. Yau inda ba dan su Tijjaniya sun kawo Tijjaniya ba, ai da duka sunan mu musulmi. To kaga ashe kowa ya san matsalar rabuwar al'ummar musulmi shine da abinda babu da aka kawo shi. To yanzu kaga shine za a kauda wannan abin, sai mu koma kan asalinmu. To da haka a wajen bai halatta ba kowace irin ƙungiya ce, ko ta jingina kanta da sunna ko ta jingina kanta da biɗa, ka ce za ka bi ta ba kawai don son zuciya. Au taqalidan lil aba'i wal ajdadi, ko kuma kawai dan bin kakanni da iyaye ko wasu malamai. Ai mu iyayenmu duk yan izala ne, malaman yan ƙungiyar izala ne, ba ma bar su ba. A'a, da Allah wanda yake kiran nan ya bari, dan Allah wanda yake kiran nan ya bari, bai kamata ba. Kuma har da hoto kana kira na, ko dai dan biɗa ne, da Allah in ka ji ka bari, dan biɗa. Matsalan fa shi sa mai fiye son sa nan ba ta ba. Allah ya isa dan biɗa lalatacce mara albarka. Da haka a nan wajejen takalidi shine kai wato ainihin makauniyar biyayya wa malaminka ko iyaye, kar a ce kun gaza, ga malaminka yayi kaza, kai baka ƙungiyar shi. Au taqalidan lil yahud wan nasara, akwai ma wanda wallahi wato ainihin kwaikwayon kafirai ne, Yahudi da nasara. To da haka ku ji, dan Allah ka bari wannan, Allah na ce ma, kuma bidiyo ma kake kira na, in dai kana ji ka bari kafin in sa ka cikin blocking yanzu yanzu. Yawwa, da Allah ka bari, Allah na ce ma kawai ka bari. Me yasa ba ku ana buɗe littafin za a yi karatun ma ba kwa so? Haba yan biɗa, ku bari, ku ji tsoron Allah. Da haka ko bin iyaye da kakanni ka ce kai wannan wato ainihin shine hujjarka ko madogararka, duka bai halatta ba, bai kamata ba a matsayinka na musulmi. Da haka ku ji, bari mu je kan maganar cewa da Annabi ya ce wahiyar jama'a, wannan jama'a su ne kawai waɗanda ba sa cikin 'yan wuta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ambata. Annabin nan shi aka aiko da addini fa. Mu ahli sunna ba ma wani hukuncin wuta ko aljanna sai abin da Allah ya faɗa ko Annabi. To gashi hadisi ne ingantacce. Da haka aljama'atu, wannan gaba tana da muhimmanci jama'a. Aljama'atu, abin da ake nufi da jama'a, man kana ala alhaq, duk wanda ya kasance akan gaskiya, walau kana wahidan, ko da mutum ɗaya ne, hadha huwa aljama'atu, wannan shi ake kira da jama'a. Kamar yadda aka kira Annabi Ibrahim da al'umma. Al'umma ba lalle sai mutane da yawa ba. Ka a ce kai kaɗai ka fi kowa fahimtar gaskiya, duk gasuwa na kai kaɗai ka ware. To masu wannan abin jahilci ne. Don haka abin da ake nufi da jama'a shine man kana alal haqq walau kana wahidan, hadha huwa jama'a. To da haka ku ji, amma al-katharatu wahdaha, dan dai kawai kasancewar taron mutane da yawa, Fala tadillu ala alhaq, baya nuni akan cewa su suke kan gaskiya. Dan kaga mutane da yawa suna yin abu baya nufin cewa dan wane yana hoto, su malam wane duk kafi su fahimta addini ne, ga su kaza kaza, wannan baya nuna cewa suna kan gaskiya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah yake cewa idan ka bi wato ainihin taron yuyuyu, to za su batar da kai daga kan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga menene mutum ya kamata ya lura da shi a nan wajejen? Wato duk inda Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo taron yawa, zaka ji yana cewa suna cikin bata ne, sai dai kalilan kalilan. Da haka falaysat al'ibratu bil kathara, ba kadai ana nufin taron yawan ba ne, al'ibratu biman kana 'ala al-haq, wato abin da ake nufi shine wanda ya kasance kawai akan gaskiya, walau kanu qalilina, ko da sun kasance yan kaɗan ne, walau kana wahidan, ko da mutum ɗaya ne, fa huwa jama'atu, ana kiransa da wato ainihin jama'a. Da haka wannan shine a taƙaice abin da muke da buƙata a wato ainihin fahimta. Da haka yanzu wanda yake da bukatan kira zai iya kira insha Allah. Shine a taƙaice ƙarshen karatunmu. Na'am. Yauwa, amma kun ji dai ka'idan da muka gaya muku. Na ga wani kuma bidiyo call da yake kira, banda kiran bidiyo call, audio kawai. Na'am. Saboda karatun ba daɗewa za mu yi ba ne, mallahu sa'al falaysa, duk wanda yake tambaya ko tsokaci ko ƙalubalanta, albabu maftuh, ƙofa a buɗe take insha Allah. Eh, alhamdulillah. Eh, number diga ta nan +218 91 79 86 78 5. Eh, insha Allah wannan ita ce number ta. Duk wanda yake da magana ko tsokaci zai iya kira insha Allah. To, ɗan uwa dai minti 5 ne zan ba da, in ba a samu masu kira ba kuma insha Allah sai mu sauka. Ina ganin ma na sa lamba ai a title ɗin wannan ɗin ko? A title ɗin karatun. Na'am. To saura minti 3, in ba a kira ba kuma kawai ina ganin sai mu dakata haka insha Allah. To ina ganin a nan ya kamata kawai mu dakata tunda ba wanda suka kira. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la, to ga wani kuma ana ƙoƙarin tashi ya kira. Ka ai ban ma ga akwai hoton mutum akan difin ka ba, gaskiya da ban ɗaga ba. Har ga Allah wallahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Ya barka dai.
Ya aiki, ya hidima?
Alhamdulillah.
Masha Allah, sunana Umar Saminu Suleiman daga Yobe State, Nguru Local Government.
To masha Allah, ina ma fata alkhairi.
Alhamdulillah, Shek, ina bibiya kuma ina kan wasu kusakurai.
Na'am.
Kuma ina kan gyara su insha Allah, sakamakon ina tafarkin Qur'aniyya ne, iya Alqur'ani zalla. To amma duba da yadda nake bibiyar shafin nan na Dr. Hussein akan Facebook, yawancin zaka na ganin comment ɗina da kilma wana wajen liking da shauransu. To a gaskiya alhamdulillah, a yanzu na kau da wasu duhun kai da nake ɗauke da su da kuma dai abubuwa da dama da suka tasirantu a kaina. Kasantuwar ƙarancin karatu na ilimin littattafai da ba samu mun yi ba. A iya karatu na Alƙur'ani iya shi kaɗai muka yi. To alal haƙiƙa dai a yanzu gaskiya na ji daɗi sosai da sosai da yanda wannan da'awa ta kaɗin take kasancewa. Kuma ina bibiya ta kuma alhamdulillah, insha Allah ta'ala zan ci gaba da bibiya domin muna jin daɗin yanda ake gabatar da program ɗin da kuma da'awa da yanda take akan hanya insha Allah.
To amin, Allah Ubangiji ka datar da mu, Allah ka rufa asiri.
Amin ya Allah, amin ya Allah, dakta.
To masha Allah.
Ubangiji Allah ya lafiya, masha Allah.
Amin ya hayyu qayyum. To ɗan uwa, ina ganin kawai hakan ya kamata mu dakata. Dama minti 10 ne na ba da. To kuma na ga ba masu kiran ma, shi ma na har ma na fara wato ainihin rufewa, sai kuma na ga ya kira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu. Wannan ya zamto kawai shine mutum na ƙarshe. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.